على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصل المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muna masu fara da gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci, lokaci na ainihin bikin sallah ƙarama, wanda lokaci ne na da bayan an kammala ibada na azumi wanda Allah ta'ala ya shar'anta mana a tsawon wa'annan kwanaki, kuma ya kasance watan Shawwal wata ne na murna da farin ciki a bisa wannan baiwa da Allah ya mana na shar'anta mana wannan ibada, wanda yake magabata daga al'ummomi na annabawa da manzanni da bayan Allah tsarkaka suka yi wannan ibada saboda girmanta da kuma matsayin wannan ibada na azumi. Al'ummomin da suka gabata, annabawa da manzanni da kuma bayan Allah, su ma sun yi azumi saboda abin da ke tattare da azumi, sirrin da ke ƙunshi a cikin wannan ibada ɗin. Kamar da Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ku da kuka imani, mun wajabta muku azumi, mun rubuta muku yin azumi kamar yadda muka wajabta wa al'ummomi da suka gabace ku. Mun wajabta muku azumi ne domin ku samu manufan shar'anta mana azumi, manufan farlanta mana ko wajabta mana azumi shine mu samu taƙawa. To wannan wata na Shawwal wata ne na kan karɓar wannan sakamako. A wannan watan ne mutum zai sani ya samu azumi, ya samu wato azuminsa da cizon da ake so azumi ya haifar, mutum ya samu, ka samu wannan sakamako ɗin, abin da azumi ke haifarwa a jikin mutum, ka samu ko baka samu ba a rayuwa. A wannan wata ne ake iya sani. Kamar yadda muka sani cewa a watan azumi mun sha bayani cewa wata ne na ainihin wato abin da ya shafi wato tarbiyya, wata ne na tarbiyya, ko ma mu ce makaranta ce. Wata Ramadan makaranta ne da bayin Allah za su shiga domin su samu tarbiyya. Domin watan azumi wata ne da ke ƙunshe da ayyuka na ibadodi daban-daban wanda aka shar'anta mana. Kamar yadda ya zo a cikin addu'a masuriya daga Imam Aliyu bin Hussein, Imam Zainul Abidin, kuma Muhammad Bakir ya kasance yakan yi addu'a da wannan addu'a ɗin a cikin watan Ramadan. Yana daga cikin addu'an da ake so a yawaita karanta ta a kowane rana daga cikin ranakun watan Ramadan. Wanda farkon addu'an ta fara da cewa: Allahumma haza shahr Ramadan allazi anzalta fihi alqur'ana hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wa hadha shahru siyami, wa hadha shahru al-qiyami, wa hadha shahru al-inabati, wa hadha shahru at-taubati, wa hadha shahru al-maghfirati war rahma, wa hadha shahru al-itqi minan nari wal fawzi bil jannati, wa hadha shahrun fihi laylatul qadri allati hiya khairun min alfi shahr. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad Wa sallimhu li wa tasallimhu minni wa sallimni fihi wa inni alaihi bi afdali aunika wa qada fihi li da'atika wa da'ati rasulika wa awliyaika sallallahu alaihi wa alaihi wa farrighni fihi li ibadatika wa du'aika wa tilawati kitabika wa azim li fihi albaraka wa ahriz li fihi tauba wa ahsin li fihi al-afiya wa asihi fi badani wa ausi li fihi rizqi wakfini fihi ma ahammani wastajib fihi du'a'i wa ballighni fihi raja'i. To muka ɗauki a wayannan fakarori na wannan addu'a, za mu iya fahimtar cewa watan Ramadan makaranta ne wanda ake kwasa-kwasai a cikinsa, wanda mutum kan shiga ya koyi abubuwa daban-daban a cikinsa, wanda kuma ake so bayan watan ya kammala, an kammala azumi, to sai mutum a watan Shawwal ya duba kansa ya gani yaya natijan, me wani natija ya samu, wani natija ka samu. Domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ruwa yake cewa da yawa mai azumi ba shi da rabo ko sakamakon yin azumin sa face ya sha yunwa da kirwa. To Allah ya tsare mu daga wanda za su sha yunwa da kirwa. Ka shi mutum ya yi dubi tare da nazari a irin wannan lokaci ya ga wani natija ya samu, wani natija ne mutum ya samu a azuminsa, kada mutum ya zamo ya shiga cikin wancan juma wato wanda yake za su sha wahala ne. To muka duba ita wannan addu'a ta fara cewa Allahumma haza shahr Ramadan, ya Ubangiji wannan wata ne na Ramadana, allazi anzalta fihi alqur'ana, wanda ka saukar da alqur'ani a ciki. Kaga ashe wata Ramadan daga cikin daraja da Allah ya mishi, bayan shi kansa wata ne mai daraja wanda Allah ta'ala ya darajta wannan al'umma ɗin da ita, to kuma abin da ya ƙara wa watan daraja shine an saukar da alƙur'ani a cikinsa. Shi kansa daraja kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa watan Rajab watan Allah ne, watan Sha'aban watan manzan Allah ne, watan Ramadan kuma wata ne na al'umman manzan Allah. Allah ya karrama wannan al'umma ɗin da watan Ramadana don abin da yake ciki na gafara da ‘yantarwa da rahama da altaf daban-daban wanda yake tare da wannan wata na Ramadan ko wannan ibada. To kuma daga cikin abin da ya ƙara ma wannan wata kususiya da daraja shine an saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Da haka watan Ramadan watan Alƙur'ani ne. Shi yasa ma za mu ga akan so a shagaltu da karatun Ƙur'ani da kuma sauraron bayanai da ke tattare da shi Ƙur'ani. Don Ƙur'ani shi ne saƙon Allah na ƙarshe zuwa ga ɗan Adam. Shi ne abin da za mu iya cewa final and the last of Allah subhanahu wa ta'ala to mankind. Wato shi ne ainihin shi ne final, wato na ƙarshe, kuma bayan wannan saƙo na Alƙur'ani babu wani saƙo da ɗan Adam da zai riska a rayuwar shi. Domin manzon Allah shine manzon ƙarshe, kuma saƙon da ya zo da shi shine saƙo na ƙarshe, sannan kuma al'ummansa ita ce al'umma ta ƙarshe. Bayan mu wannan al'umma ta manzon Allah babu wata kuma al'umma da za ta kasance a duniya sai kiyama. Da manzon shine manzon ƙarshe, kuma saƙon da ya shi shine saƙon ƙarshe. Da haka wata Ramadan wata ne Alƙur'ani, wata ne da ya kamata kowane musulmi aƙalla ka sauke Ƙur'ani sau ɗaya. A wannan zamani Allah ya sauƙaƙe mana ga Ƙur'ani nan a memory, a kasussuka za ka iya sawa. Abin da kawai kake buƙata, tsara lokacinka. Ka tsara lokacinka na sauraron Ƙur'ani. In kuma Allah ya baka dama, za ka iya sa lokaci ne ka ɗauki mushafi kana karantawa. Kowane rana ka karanta izo 2. To insha Allahu Ramadan ba zai kammala ba, ba za a kammala Ramadan ba, za ka ga za ka sauke Alƙur'ani. To kuma kamar da muka ce, shi Alƙur'ani shine saƙon Allah zuwa gare ka, zuwa gare mu, zuwa ga ɗan adam gabaki ɗaya.
Wanda kuma manzon Allah ya iso ya zo mana da shi. Wanda wannan Ƙur'ani ya fara da suratul Fatiha ya ƙare da suratul Nasi. Yana da surori 114. Ayoyinsa kamar yadda ya zo a wani ƙauli 6,666 a wani ƙauli. Ƙur'ani Allah ya saukar da shi kawai mujarradin a karanta ba. Ƙur'ani saƙo na shirya. Ƙur'ani littafi ne na rayuwa. Ƙur'ani littafi ne da ake son ya zamo ɗan adam ya tafi da rayuwansa kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Don babu wani abun da Allah ta'ala ya bari bai mana bayani a cikin Alƙur'ani ba. Shi yasa Allah ya ce hudallin nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shi Alƙur'ani shiriya ne ga mutane, kuma shi yake bayanin shiryan nan, kuma furqan ne, ma'ana mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shiriya da ɓata, tsakanin ainihin musulunci da kafirci, tsakanin imani. Shi Ƙur'ani furqan ne. Da Ƙur'ani ne za ka tantance ka san wani ɓangare kake. Kai musulmi ne wanda ka sallama wa Allah a rawanka, ko ko mutum bai sallama wa Allah ba. Kai mumini ne ko ko ba, ko ko akasin haka ne. An gane ko? Da Ƙur'ani furqan ne. Kana bin shiryar da ke cikin Alƙur'ani ko ko kana bin wani shirya ne. To kaga Alƙur'ani shine littafin Allah, shine saƙon Allah zuwa gare mu. Kamar da kullum ke bayani, duk al'umman da ta je Ƙur'ani a bayanta, to ba za ta taɓa ganin alkhairi a rayuwanta ba. Allah zai balbale ta da balbalin bala'i da musibobi daban-daban. Kuma in sun tafi a haka, to ranar lahira ba za a ƙare, wato ba za a ƙare da kyawun ƙarshe ba. Allah ya tsare mu. Domin a fuskanci mummunan makoma ne a ranar lahira. Wanda Allah ta'ala ya faɗa cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishan dankan wa nahshuru yawmal qiyamah. Duk wanda ya bijire wannan zikir, wannan to zai zamo yana da kuntataccen rayuwa. Fa inna lahu ma'ishatan dankan, zai zamo yana kuntataccen rayuwa, kuntataccen rayuwansa. Sannan wa nahshuru yawmal qiyamah, ran tashin kiyama a tayar da shi makaho, wato ba zai samu rahama na Allah ta'ala ba. Allah ya tsare mu. Sannan kuma a wani wuri Allah yake cewa afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu shin za ku yi imani da shashin littafi ne ku kafirce wa shashi? Nan abin da ya muku sauƙi ku yi aiki da Alkur'ani, inda kuma yake ba sauƙi ko da tsanani ku aje. Fama za wa man yaf'alu zalika minkum, menene sakamakon da ya daga ku musulmai? Allah ya ce illa khizyun fil hayatid dunya, ba wani sakamako face wulakanci da kaskanci a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashadil azab, sannan ranar alkiyama kuma a tar da shi zuwa mai tsananin azaba. Allah ya tsare. Duka wannan ayoyi kaga suna nuna mana duk al'umman da ta je Qur'ani a gefe, Qur'ani bai zama mata shiriya ba, Qur'ani bai zama mata rayuwa ba, Qur'ani bai zama doki ba, Qur'ani bai zama abun hukunci ba a rayuwar al'umma, to Allah zai kuntata rayuwarta, za ta shiga cikin ci, za a balbale al'umman da musibobi da bala'o'i, kamar yadda yanzu muke gani a wannan ƙasa ta Najeriya da ma ƙasashe da yawa. Ƙur'ani ba a yayinsa, Ƙur'ani ya zama kawai sai lokacin sallah, kun da manya da shugabanni da talakawa, sai in damuwa ta damu mutum ya ce a yi masa addu'a ko a rubuta masa ya sha. Amma maganar hukunci da Alƙur'ani a gidajenmu, tsakaninmu da iyalanmu, ya muke tafi da zamantakewa, a zama da makwabci ya ake yi, zama a kasuwancinmu ya yake gudana, sana'o'inmu ya yake gudana, ofishoshinmu ya suke gudana, kotuna da Alƙur'ani, za ga duk babu wannan. An ajiye Ƙur'ani ne a baya, ana wata rayuwa ta daban. An ɗauki wani tsari ne wanda ɗan adam ya ƙirƙiro, mutane su zauna su tsara, suka ce ba su buƙatar dokan Allah, su dokan suka haɗu ne suka ga ya ce musu shine za su bi. To wannan shi yasa muke ta ganin kullum musiba da bala'i. Ta yau ta sha bamban da ta jiya, ta gobe ta sha bamban da ta yau. Kullum ana abin nan, gashi ana ta addu'o'i. Dama hadisi na manzo Allah faɗa, idan mutane suka bijirewa Allah, to sai ya zama Allah ya jarabce su da musibobi da bala'o'i. Zababbu a cikin su yi addu'a, Allah ba zai karɓa addu'an ba.
Allah ba zai karɓa addu'an ba. Yanzu muna gani. To manzo Allah ce man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'ala alqur'ana wara'ahu saqahu ila an-nar. Duk wanda ya sanya Qur'ani a gaban shi, wato yana aiki da shi, Alqur'ani shine rayuwansa, shine dokokinsa, shine zamantakewansa, shine kasuwancinsa, shine Qur'ani zai kai shi zuwa ga aljanna. Wanda ko ya sanya Qur'ani a bayansa, saqahu ila nar, Qur'ani zai tura shi zuwa wuta. Ina wuri manzo Allah yake cewa Qur'ani hujjatul laka aw alaik. Qur'ani ko ya zama hujja gare ka ka aiki da shi ka samu tsira, ko ya zama hujja akan mutum bai aiki da shi ba a shigar da shi wuta. Allah ya tsare mu. Da haka wata Ramadan wata ne na komowa zuwa ga Alƙur'ani, wata ne na komowa zuwa ga wannan saƙo na Allah. Ya kamata kowane mutum ya komo zuwa ga Alƙur'ani, ya duba rayuwa da abin da ke cikin Alƙur'ani ya gani. A ɗaiɗaikunmu, al'umma ɗin, a ƙasa ɗin da ma duniya bakin duba mu gani. Domin kamar da muka yi bayani, Ƙur'ani ya ƙunshi bayanin abin da ya gabata da bayanin da halin da ake ciki da kuma bayanin da ya zo. Ƙur'ani ya yi bayani abin da ya shafi duniyan nan, kuma ya bayani abin da ya shafi lahira. Babu wani ma faratna fil kitab min shay. Babu wani abin da Allah ya bari wanda bai sanya shi a cikin Alƙur'ani ba. Shi yasa manzon Allah hadisi yake cewa izal tabbasat alaikumul umur ka qidil layl muslim fa alaikum bil qur'an. Manzo Allah ya ce idan al'amura suka rikice muku kamar duhun dare, wato al'amura suka rikice kamar duhun dare mai tsananin duhu, kuka rasa ina za a je, ina ne mafita, kowa na cewa ina mafita, ina mafita. Manzo Allah, mu musulmi sai manzo Allah ya sauƙaƙe mana, kada mu shiga cikin ruɗani muna cewa ina mafita, mu ko muna cewa PDP ne ko APC ne ko PRP ne ko wane ne su ne mafita, ba su ba ne. Manzo Allah ya ce fa alaikum bil Qur'an, na hore ku komo zuwa ga Alqur'ani, ku riko da Alqur'ani. Alqur'ani shine mafita. To da duk al'umman da bata yi riko da Alqur'ani a rayuwanta ba, duk al'umman da ba ta bin dokokin Alqur'ani, duk al'umman da ya zama ba Alqur'ani ba ne shiryanta, to wannan al'umma din ta taɓe, ta yi asara. Allah ya tsare mu. Da haka wajibi ne akan musulmi maza da mata a tashi a yunƙura a matsayin na musulmi a wannan ƙasan, wanda kuma albarkacin jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo ne aka samu wannan ƙasan har ana jin ɗoriyanta a duniya. To bai kamata Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya zo ya yi gwagwarmaya da zalunci da azzalumai, ya yi gwagwarmaya da kafirci da ainihin wato bidiyoyi da sauransu, ya tabbatar da musulunci, ya tabbatar da kalmatullahi ya zama huyal uliya, ya tabbatar da Alƙur'ani shine littafi na shari'a. Aka wayi gari Allah shine ubangijin al'umma ɗin, Muhammadu shine kuma sallallahu alaihi wa sallam shine manzo na wannan al'umma ɗin. Aka wayi gari Alƙur'ani shine littafin shari'a da al'umman take gudanar da rayuwarta. A ce kuma mu da ya zamo jikan jikan jikokin wanda suka yi gwagwarmaya, suka yi jihadi, suka yi shahada, suka sha wahala wajen tabbatar da addini, ya ce kuma mu yanzu daga baya mun canza da wani tsari, tsarin wanda yake ba na musulunci ba, a ce shine muke gudanar da rayuwarmu. Wannan lalle ba mu da hujja a wurin Allah ta'ala mun tafi. In dai har zai zama yanzu ana mulki ne na demokuraɗiyya, mulkin da majority ne, mulkin majority, ka gani, domin demokuraɗiyya shine government of the majority by the majority. To in dai demokuraɗiyya mulkin majority ne, to ba mu da hujja a wurin Allah mu koma ga Allah a matsayin musulmi su ne majority a wannan ƙasan, ba Alƙur'ani ba ne yake tafi da rayuwar ba mu da wannan uzuri. Da haka abin da ya kamata da malamai da almajiran ilimi da ainihin sauran al'umma ga baki ɗaya, maza da mata, manya da ƙanana, shine mu fito mu ce mu fa musulmai ne, mu bayan Allah ne, kuma Allah bai yarda mana mu yi wani abu in ba musulunci ba. Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda wa bayansa sai kafirci ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra islam dinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya riƙe wani addini ba na musulunci ba, to fa ba za a taɓa karɓa mishi ba. Ba kawai ba za a taɓa karɓa mishi ba, a'a, Wa huwa fil akhirati min al khasirin, zai zama ranar lahira cikin wanda suka yi asara. Da haka wajibi ne akan musulmi, kamar Maulana Sharafuddin Said Ibrahim Zakzaky hafizahullah a kullum tsawon shekaru 40 da wani abu da ɗauka yake da a wannan ƙasan, abin da yake ƙoƙari ya faɗakar da al'umma kenan, cewa a koma zuwa ga Allah, a koma zuwa ga wannan addini na musulunci, shine gatan mu duniya da lahira. A koma zuwa ga saƙon Allah, a koma zuwa ga Alƙur'ani. Wannan shine abin da yau akai tsawon wani shekaru yana ƙoƙarin ya faɗakar da mu, kuma shine abin da manzon Allah ya mana wasiya kafin ya duniya, cewa fa in ma an shiga wani yanayi, to fa ga abin da mun yi riko da shi ba za mu taɓa ɓacewa ba, shine Alƙur'ani da Ahlul Bait. To wannan Ramadan wata ne na Alƙur'ani, domin cikinsa ne aka saukar da Alƙur'ani, wanda kuma shi Alƙur'ani shiriya ne wanda yake bayanin shiriya ɗin, kuma furqan ne wanda yake rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin ainihin shiriya da ɓata, tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin imani da munafunci. Sannan kuma ya ce wa hadha shahru siyami, wannan wata ne na azumi. Azumi Allah ta'ala ya farlanta mana. An farlanta azumi shekara 2 bayan hijiran Annabi daga Makka zuwa Madina. A shekara ta 2 bayan hijiran Annabi aka farlanta azumi, kuma a wata na Sha'aban. A wata na Sha'aban aka farlanta azumi, wanda ya zama farilla ne akan dukkan mukallafi wanda ya balaga, yana da lafiya, ba wani lalura da za ta hashi, yana zaune ba halin tafiya ba. Da kuma mun san shi azumi yana daga cikin ayyuka wajibabbu, kuma barnamij wanda aka sanya mana daga shekara sai shekara. Yanzu wannan azumin wannan wata na 1441 ya wuce. Wanda ya rabauta ya rabauta, wanda kuma ya asara ya asara, Allah ya tsare mu. Saboda abin da yake cikin wannan wata da azab da falada da Allah ta'ala ya yi, manzan Allah tare da cewa shi rahama ne, shi ra'ufur rahim ne ga al'umma, amma manzan Allah an ji shi a masallaci yana cewa amin, amin, amin har sau uku. Sahabbai suka tambaye shi, mun ji kana cewa amin, amin. Sai manzo Allah ce mala'ika Jibrilu ne ya zo min, ya ce duk wanda watan Ramadana ya kama bai samu gafar Allah ba, Allah ya tuɗa hancinsa a wuta. To Allah ya tsare mu. Duk wanda ya rayu da iyayensa bai samu shiga aljanna albarkacin da'a da hidima zai wa iyayensa ba, har suka mutu suna shi da shi, shi ma Allah ya tuɗa hancinsa. Allah ya tsare mu. Sannan na uku, manzo Allah ya ce mala'ika Jibril ya ce min duk wanda aka ambaci sunana bai min salati ba, shi ma Allah ya turbuɗe hancinsa a wuta. Allah ya tsare mu. To kaga daga cikin muhallin shine wannan wata na Ramadan. Ta ko'ina, ta kowane lokaci, kowane ƙiftayen idanu a wannan wata, wata ne da Allah ta'ala yake ‘yantawa, yake gafara, yake kuma ainihin wato jin ƙai, ya sanya ainihin bayansa a gidan aljanna. To muna fatan wannan wata na azumi ya zamo dalilin samun ‘yantuwa da Allah zai ‘yantar da mu, ya sanya mu daga cikin haƙiƙanin bayan ‘yantattu. Muna fatan wannan wata na Ramadan ya zamo dalilin da zai zamo mun samu gafaran Ubangiji, mu samu kuma rahama na Allah subhanahu wa ta'ala. To shi azumi, kamar yadda muka sani, sirri ne tsakanin bawa da Ubangijinsa. Sirri ne, ibada ce wacce Allah ta'ala ya shar'anta, amma babu wani wanda yake ainihin tsakanin wanda zai zamo mai lura da ita wannan ibada din sai Allah subhanahu wa ta'ala. Haka azumi, kamar yadda ya zo a hadisi cewa as-sawmu li wa ana ajzabi, azumi nawa ne, ni kuma zan sakan kawo masu azumi. Haka dukkan ibadodi na Allah, dukkan ibadodi da ake wa Allah ake, amma saboda khususiyan azumi sai Allah ya nuna mana girman azumi da matsayin azumi a wurin shi. Ya ce as-sawmu li, a cikin hadisul qudsi Allah ya ce azumi nawa ne, Tare da cewa sallah, zakka, aikin haji da sauran ibadoji duk ana wa Allah ne. To amma Allah ya nuna mana cewa fa azumi fa na da wani matsayi, yana da wani khususiya wanda bai kamata wani mutum mai hankali ya yi wasa da wannan wata na Ramadan ba. Allah ce wannan ibada nawa kuma ni kai ne na san ladan da zan ba wa mai azumi. Haka duk wani bayani da ka ji ga ladan mai azumi, ga abin da Allah yake ba wa mai azumi, to na ana yin kwatance ne mun kwadaitarwa, amma Allah kai ya san irin ladan da yake ba wa mai azumi. Haka azumi ibada ne wacce take tsakanin bawa da ubangijinsa. Akwai sirri tattare da azumi. Ba kawai azumi ba kawai yana nufin kamewa ne daga barin ci da sha ba. Mutum ya bar cin abinci daga fitowar alfijir zuwa shigan dare. A'a, azumi ana son ya zama wannan azumi na amawa, na yara kenan. Mutum ya bar cin abinci, ya bar shan abin sha. Amma azumi na haƙiƙa ana so cikinka ya azumi, bakinka ya azumi, farjinka ya yi azumi, da dukkan gaɓoɓin jikinka ya zamo sun yi azumi. Ta yadda za a wayi gari duk gaɓoɓin jikinka 360 ɗin nan ya zamo sun yi azumi. Kuma uwa uba zuciya ta zamo ta yi azumi. Wani shine abin da ake so. Ta yadda yake azuminka zai yi abin da Allah baya so na zunubi da sabo. Zai nisantar da kai da aikata abin da aka cuta da 'yan uwanka, musulmi ne ko wanda ba musulmi ba. Domin azumi yana sanya tausayi da jin ƙai, yana sanya soyayya da taimako da girmama 'yan uwa. Za mu ga duk a watan azumi akwai wa'annan abubuwa ɗin wanda ake koyar da mu na samu wato ainihin abubuwa da za su taimaka mana a rayuwarmu, a zamantakewa da makamantansu. Mutum ya koma zai ga a cikin ruwayoyi na hadisai dangane da abin da ya shafi azumi da kuma abubuwan da azumi ke bayarwa na natija, to za mu ga akwai abubuwa da daman gaske wanda ake son ya zamo cewa mutum ya yi su, ya kuma kiyaye su. Da haka yana da matuƙar muhimmanci ya zama kawai ba wai mun yi azumi na cin abinci, na barin cin abinci da barin abin sha ba. A'a, ya zamo gaɓoɓinmu ma sun yi azumi. Sannan uwa uba ma zuciya ita ma ta samu ta azumci wannan wata ne. To shine sai a samu tajalli na Ubangiji a zuciya. Amma idan mutum ya zamo bai kawar da dauɗa da ke gangan jikinsa ba, to ya za a yi ya sanya sababbin kaya? Ka ɗinka sabon kaya, sai ya zamo ka je ka yi makanike ne, ka yi dumu-dumu da baƙin mai, ko kuma kai mai aikin siminti ne, ya zamo duk siminti ya balbale ka a jiki, ko kuma kai mai niƙa ne, ya zama duk garin niƙa ya balbale ka. Za ka iya sa sabon kaya haka? Kaga ba za ka iya sa sabon kaya, dole sai ka je ka yi wanka, ka tsaftace jikinka, sai ka sa sabon kaya. To ta nan ne malamai suka ce labudda ga wanda yake son ya samu tajalli a zuciyansa, Allah ya yi tajallin haske a zuciyansa, ta yadda za a samu tsarkaka a gangan jikinsa da ayyukan shi, to labudda ya zamo ya yi takhalli daga munanan ɗabi'u, ya yi wanka, ya nisanci dukkan abin da yake dauɗa ne na zahiri da baɗini. Sannan kuma sai ya siffantu da kyawawan ɗabi'o'i da halaye. To a nan ne sai haske na Ubangiji ya yi tajalli a zuciyan bawa, ta yadda za a waye gari zuciyan za ta cika da hasken zati. Sai zamo ayyuka da za su fito daga gaɓoɓin jiki za zamo ayyuka ne da Allah yake so. To da haka watan Ramadan wata ne na azumi, wanda kuma azumi yake tare da wannan ainihin wato falala da kuma sirri. Fatanmu shine ya zamo mun samu natija da ake so a samu na shi kansa yin azumi.
Mun ce menene natijan azumi? Shine a samu takawa. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menene takawa? Menene takawa? Malamai suka ce attaqawa shine an ta'amala bi da'atillahi ala nurin minallahi tarju sawaballah wa an tatruka ma'asiyatillah ala nurin minallahi makhafata azabillah. Taqwa shine kai aiki na da'a wa Allah ta'ala a bisa haske daga Allah, kana mai ƙauna da fatan samun lada. Sannan taqwa shine nisantan saɓan Allah a bisa haske daga Allah, kana mai tsoron azaba na Allah ta'ala. Wato ma'ana ka zamo mai ɗa'a a rayuwanka, ɗa'a wa Allah, ɗa'a wa manzon Allah, kuma kana mai sanin cewa wannan shine abin da Allah yake so, kuma kana aikata domin fata da ƙauna da samun lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma ka bar saɓan Allah, saboda mai Allah baya son masu saɓan shi, saboda kana tsoron azaba na Allah subhanahu wataala. Wannan shine takawa. Abinda azumi kuma ke gadarwa kenan, ya gadar maka da takawa, tunda za a wayi gari kana abu ala basira, ala nurin min Allah, da'a, kana yin da'a abinda Allah yake so, ka nisanta abinda Allah baya so. Da haka azumi yana da matuƙar muhimmanci wajen wannan janibin. Takawa shine ya zamo Allah ne kake lura, ka san a duk inda kake Allah yana tare da kai. Saboda haka kana muraƙaba, kana kiyaye Allah, kana nisantan kada Allah ya ganka ko ya ga wani aiki da gare ka wanda baya so. Kana nisanta abin da Allah baya so, kana kusantan abin da Allah yake so. Wannan yana cikin natija da kamata azumi ya haifar mana a wannan rayuwa din. Sannan a cikin wannan addu'a aka ce wa hadha shahru qiyami, wannan wata ne na tsayuwa. Ana son ya zamo Ramadan an yi tsayuwan dare, an yi nafiloli. Daman kafin Ramadan aƙalla ana son mumini ya yi raka'o'i ainihin 51 dare da yinsa, yini da dare. Farillai guda 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, kaga takwas, magariba uku, kaga 11, isha huɗu, kaga 15, sannan asuba raka'a biyu, kaga 17. Rakoyi 17 su ne na farilla, rakoyi 34 su ne nafila. Azahar ana mata nafila raka'a takwas ne, la'asar ana mata nafila raka'a takwas ne, magariba ana mata nafila raka'a huɗu ne, sannan isha akwai salatul witr. Sannan kuma da daddare ana son ka yi sallah raka'a 11, shine sallan dare wanda yake sunna na manzon Allah aƙalla. To kaga kafin Ramadan ana son aƙalla ka yi salloli a yininka da darenka raka'a 51. Wannan shine ƙanƙanin takadiri, banda sauran nafiloli da makamantansu haka. Amma watan azumi ana so aƙalla daga farkon watan azumi zuwa ƙarshensa ka yi aƙalla raka'a 1000. Raka'a 1000. In baka iya samu ba, to ana son dai, wato manufa ɗin shine ka ƙara a samu mujahada da ƙari ta yadda yake za ka tarbiyyantar da zuciyanka. Ko da Ramadan ya wuce, watan Ramadan ya wuce, to zai zamo za ka tsayu akan wayannan nafiloli ɗin ratibai, rawatib, za ka tsayu da shi. Kaga a watan Ramadan ana son ka ƙara nafiloli a kowane bayan sallar magariba za ka yi sallah raka takwas, bayan isha kuma za ka yi sallah raka'a 12. Shine kwana 10, kwana 20 za ka rinƙa raka kullum 20 20. In ka ɗauki 20 so 20 zai baka 400. To kuma a dare rakun layalul qadar guda uku ɗin nan, daren 19, daren 21, daren 23, ana son ka yi raka'a 100 100. Kaga in ka haɗa 300 ga 400 kenan, kaga 700 kenan. Sannan kuma ana son ya zama a goman ƙarshe kana raka'a 30 30. Maimakon za ka yi bayan magariba raka'a takwas, to bayan isha kuma ana ka yi raka'a ainihin wato 22 ne. Na'am, raka'a 12, raka'a 12. Ta yadda zai zamo a ƙarshen goman ƙarshe zai zamo kayi raka'a 300. 30 30 so 10, kaga 300 kenan. Kaga an ka haɗa 300 ga 400, kaga 700. Ga 300 na raka'o'i 300 na layalil qadar, kaga an samu raka'a 1000 kenan. Shine wannan. Ba lalle an ce tilas sai kai, a'a, amma ana son dai kai iyakacin iyawanka in zai yi da addu'o'i, saboda wata ne wa haza shahrul qiyami, wannan wata ne na tsayuwa, na tsayuwan dare, na tahajjud. Ka tashi ka hana kanka bacci, ka tashi ka yi munajati da Ubangijinka. Wannan lokacin shine mafi dacewa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa qumil layla illa qalil nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa ratil qur'ana tartila. Saboda me yasa aka wannan? Aka ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Za mu saukar maka da zance mai nauyi, shine Qur'ani. To aiki da Qur'ani zaka samu sauƙin siffantuwa da Qur'ani ne in kana tashi cikin dare kana munajati, kana ibada, kana sallah, kana gana da Ubangiji. Innal musalli yunaji rabbahu. To sai ya zama ka samu sauƙin siffantuwa da koyi da riko da Alƙur'ani a rayuwanka, wanda muke fatan Allah ta'ala ya azurta mu da haka. Sannan wa hadha sharu inaba, wannan wata na Ramadan wata ne na komowa ga Allah, wata ne na inaba. Wa anibu ila Allah, ku komo zuwa ga Allah. Sannan wa hadha shahru tauba, wannan wata ne na tuba, wata ne da zaka komo ga Allah, ka kankan da kai, ka tuba wa Allah. Ana son a yawaita istighfari. Kullum baka yi istighfari ba, ka yi 100. Akwai istighfarori da aka rawaito daga a'immatu Ahlul Bait wanda ake so mutum ya rinƙa yi da su salatin annabi, domin me? Ya samu gafara da rahama. Saboda a cikin addu'ar nan an ce wa hadha shahrul magfirati wa rahama, wannan wata ne na gafara, na samun gafara da kuma rahaman Allah ta'ala. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda wata Ramadan ya wuce bai samu gafaran Allah ba, to Allah ya turbu hancinsa, Allah ya tsare mu. Zaka ana son a watan Ramadan ba dare ba rana mutum yana roƙon Allah gafara, ta yadda zai zama koda bayan watan ya wuce, to wannan roƙon gafara nan da ƙanƙan da kai da ina ba zuwa ga Allah yana nan. Menene ina ba zuwa ga Allah? Shine ga baki ɗaya rayuwanka ko ka komo zuwa ga Allah, ka bi abin da Allah yake so, shine zaman lafiya. Sai kuma ka yawaita tuba da istighfari, ka yawaita tuba da istighfari, to sai Allah ta'ala ya sanya ka cikin zumuran wanda zai musu rahama, ya zama an yantar da su. A cikin addu'a aka ce wa hadha sharul itqi minan nar, wannan wata ne da ake yantarwa da mutane daga wuta, ake yantar da su daga wuta. To ana son duk abin da za a yi ya zama an samu mutum ya samu kansa cikin yantattu wanda Allah ya yantar da su. Kada wata ya wuce baka zamo daga cikin yantattu ba, sai ya zamo ka sha yunwa ne da kishirwa. Allah ya tsare mu. To kuma wannan yantarwa din ba kawai a watan ba ne, in wata ya kare a koma gidan jiya, ana son ya zamo bayan wata din kuma sai ya zamo an ci gaba da roƙon Allah ko ina ba zuwa ga Allah, istighfari, domin ka samu rahaman Allah, Allah ya yantar da kai daga cikin wuta, wanda muke fata. Yake cewa wal fawzu bil jannati, idan an yantar da kai daga wuta sai mutum ya rabauta da aljanna. Sai kuma aka ce wa hadha shahrun fihi lailatul qadr, wannan wata na Ramadan wata ne wanda yake a cikinsa akwai lailatul qadr. Lailatul qadr allati hiya khairun min alf shahr, wanda yake wannan dare guda ɗaya ya fifici dare da dubu wajen alkhairi, albarka da haka. Ashe kaga mai hankali, mai wayo, alkayus shine wanda zai zamo a watan Ramadan zai yi duk abin da zai ya ga ya ribauta, ya rabauta da wannan dare na Lailatul Qadar. Shi yasa ma an goman ƙarshe ya zo, manzon Allah yakan raya dare da kunne ga baki, har ma yakan shiga itikafi, kuma yakan tayar da matansa da duk wanda suke a gidan. A rawaito sai da faɗi salamullahi alaiha a daidai rikun ƙarshen nan, ko musamman layalil qadar, har yara ƙanana tana tayar da su, a kwantar da su da wuri, su kwanta da wuri, dare sai a tayar su, saboda su samu abin da ake samu na rahama da gafara da aminci da yake cikin wannan daren, ya zama samu duk gida a samu wannan abin kamata kenan, ya zama raya wannan dare domin mutum ya samu wannan lada da daraja da falala wanda Allah ya ce khairun min alfi shahr, ya fi wata dubu. Nan fa ba a ce daidai yake da wata dubu ba, ya fi wata dubu. Wata dubu shekara 83 ne da wa'insu watanni. To kaga ashe wato ƙanƙanin takadiri da wanda ya raya daren Lailatul Qadr zai samu shine ladan wata dubu.
ko kaya daren da gangan jikinka da zuciyanka da ruhinka, to babu wani wanda ya san me za ka samu na lada a wannan daren sai Allah ta'ala. Domin dama Allah ya ce a saumuli wa ana azzabi. To gwargwadon yadda Allah ya kasance tare da kai, kai muraƙaban Allah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye abin da Allah yake so, ka nisanci abin da Allah baya so, zuciyanka ta ɗamfaru ga Allah, to gwargwadon yadda ladan azuminka yake. Amma wannan daren Lailatul Qadr ne ya fi wata dubu, ya fi wata dubu. Da aka fatan Allah ta'ala ya sanya mu cikin wanda suka dace da wannan dare ne. Allahumma fasalli ala Muhammadin wa ali wa tasallimu minna wa sallimna fihi wa inna alaihi bi afdali aunika wa fiqna fi lida'atika wa da'ati rasulika wa awliyaika sallallahu alaihi wa alaihim ajma'in. Wa farigna fi li ibadatika wa du'aika wa tilawati kitabika wa azim lana fihi albaraka wa ahriz lana fihi tauba wa hasil lana fihi al'afiya wa asiha fi badna wa asi lana fihi rizquna wa fina fihi ma ahammuna wa sajid fihi du'ana wa ballighna fihi raja'ana. Wannan zamu ga yana daga cikin abinda wannan wata na Ramadan yake gadarwa, kuma ake son ya zamo cewa an samu abinda wannan wata yake haifarwa. Wata Ramadan wata ne na tunani da tadabburi akan manufar halitta da dalilin aiko manzon Allah. Watan Ramadan wata ne da ya kamata duk wani musulmi mukallafi, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, ya yi amfani da watan wajen tunani da tafakkuri da tadabburi akan manufan halittansa. Me yasa Allah ya halicce shi? Me yasa Allah ya halicce shi ya kawo shi wannan duniya din? Bayan wannan duniya din ina za a je? Wata ne da ya kamata duk musulmi mukallafi ya zauna ya yi tunani da tadabburi akan ainihin manufar aiko manzon Allah. Me yasa Allah ya aiko annabawa? Akan gaba Allah ya mana baiwa da shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya aka yi Allah, me yasa Allah ya aiko mana manzon Allah? Watan Ramadan wata ne na komowa zuwa ga saƙon Allah ta'ala wanda yake ƙunshi a cikin Alkur'ani wanda muka yi bani. Wata ne da ya kamata bayan wannan wata na azumi, tun daga watan Shawwal har zuwa wani wata ɗin, to ya kamata a ga kowannenmu ya komo ya jibinci Alƙur'ani a rayuwar shi, ya ba Alƙur'ani hakkinsa, domin Ƙur'ani yana da hakki akan kowane musulmi. Ƙur'ani yana da hakki guda biyar kamar yadda malamai suka yi bayani. Duk musulmin da bai tsayu da hakkin Ƙur'ani guda biyar ɗin nan ba, to zai shiga cikin jumla, zai shiga cikin mutanen da manzon Allah zai kai ƙaransu wurin Allah a ranar alkiyama. Allah yana cewa qala rasulu inna rabbi ittakhazu hadzal qur'ana mahjura. Allah yana cewa manzo zai ce a ranar alkiyama, ya Ubangiji, ya rabbi, al'ummata sun yi ƙaura mu wannan alƙur'ani, ita ka zo alƙur'ani mahjura, sun ɗauki wannan alƙur'ani abin ƙauracewa. Menene ƙauracewa alƙur'ani? Shine ya zamo baka gazgata alƙur'ani ba, baka yi aiki alƙur'ani ba, baka gazgata alƙur'ani ba, na ɗaya. Na biyu, baka karanta ƙur'ani. Na uku, baka tadabburi a cikin ƙur'ani. Na huɗu, baka aiki da ƙur'ani. Na biyar, baka kiran mutane zuwa ga alƙur'ani, baka isar da saƙon alƙur'ani zuwa ga mutane. Wannan abubuwa guda biyar nan hakkin ƙur'ani ne. Ka yi imani cewa alƙur'ani wahayi ne daga Allah, shine dokokin Allah, shine constitution na Allah, shine tsarin mulki na Allah da yake son ɗan adam ya tafi da rayuwarsa a wannan doron ƙasa. Ka yi imani da haka. Sannan kuma ka yi imani da cewa Allah bai saukar da alƙur'ani ba face yana son ana karantawa, kamar yadda Allah ya ce wa ratilul qur'ana tartila, ku karanta ƙur'ani da tartil ɗinsa kamar yadda ainihin aka saukar bisa da ƙa'idodi da ya zo na hukunce-hukunce a tajwidi da sauransu. Kai karanta ƙur'ani tartil.
Sannan ya zama kuma kana tadabburi. Allah na ci afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. A cikin Alqur'ani ba zukatansu akwai rufi ne. Allah ya da Alqur'ani ko dan a sha rubutunsa ne ko a addu'a kawai da shi. Ashe Allah bai ce mana zalikal kitabu la raiba fi hudal muttaqin ba. Qur'ani shiriya ne, shi ya kamata ya zama manual da ɗan adam zai guda zai riƙe a rayuwarsa. Shine constitution na Allah, shine tsarin mulki na Allah. Komai yana nan a cikin Alƙur'ani. Ma faratna fil kitabi min shay'in. To ya kamata ya zama ana tadabburi a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma daga cikin hakkin Ƙur'ani shine aiki da Alƙur'ani. Bayan tadabburi, to tadabburinka ya sanya ka zama kana aiki da Ƙur'ani a rayuwanka. Wannan hakki na huɗu kenan. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Sannan kuma na biyar shine ka kira mutane zuwa ga Alƙur'ani, ka shiryatar da mutane zuwa ga saƙon da yake ƙunshi Alƙur'ani, ka sanar da mutane cewa Alƙur'ani fa shine last and the final testament of Allah ta'ala. Duk wani wanda ya rayu a bisa wani abu ba rayuwa ta Alƙur'ani ba, duk wanda ya zamo ya tafi da rayuwarsa ba a bisa koyarwar Alƙur'ani ba, to ba shi da wani hujja a wurin Allah ta'ala. Haka Alƙur'ani yana da wannan haƙƙi guda biyar a kawo kan kowane musulmi, wanda muke fatan ya zamo kowannenmu ya yi ƙoƙari ya tsayu da hakkin Ƙur'ani, domin kada mutum ya zamo ya shiga cikin mutanen da manzo Allah ya ƙara su a ran tashin alƙiyama. Wa qala rasul ya rabbi in qaumi ittakazu hadha alqur'ana mahjura. To Allah ya ba mu ikon tsayuwa da hakki na shi Alƙur'ani. Domin yau muka duba, duniya tana buƙatuwa su san haƙiƙatan waye manzon Allah, wani saƙo ya zo da shi. Kuma bayan da za a san duniya ta san waye manzon Allah ko ta san saƙon da manzon Allah ya zo da shi, sai mu musulmai, mu musulmi da muke shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu ne za mu nuna wa duniya wane ne manzon Allah, wane ne manzon Allah. Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulallah. Mu nuna wa duniya hakikatan wane ne manzon Allah. Shi manzon Allah rahama ne lil alamin, ya zo ne da saƙo na jin ƙai, ya zo ne da saƙo na humanity, ya zo ne da saƙo na ainihin wato taimakawa, saƙo ne na alkhairi, ya zo da saƙon musulunci ne. Ko musulunci dinin rahama ne, dinin alkhairi wal mahabba. Musulunci addini na jin ƙai, addini na rahama, addini na alkhairi, addini na soyayya. Ba addini ba ne kamar yadda yanzu ake ta ƙoƙari a nuna cewa addini ne na shan jini, na keta mutunci, da wulaƙanta mutane, da kashe mutane. Wannan ainihin makirci daga cikin makirci maƙiya musulunci, wanda kullum suke ta ƙoƙari ya zamo cewa sun nuna musulunci a mummunan kama. To hakki ne akan musulmi ya zama mu nuna wa duniya hakikatan waye manzan Allah, mu bayyana wa mutane hakikatan manzan Allah da irin abin da Allah ta'ala ya masa baiwa da shi, cewa zuwan manzan Allah shi ya zo wa duniya da alkhairi, shi ya kawo canji daga duhu zuwa ga haske, daga jahilci zuwa ga ilimi, daga zaluncin azzalumai zuwa ga adalci da gaskiya. Wannan shine saƙon manzan Allah, saƙon da yake ya gina akan gaskiya da adalci. Gaskiya da adalci ba kowane ɓangare ba, a dukkan mutum Allah ya yi umarni da cewa a yi masa gaskiya, a yi masa adalci, ba tare da la'akari shi wani ƙabila ne ko wani addini ne yake a duk mutum haki ne ka yi masa, ka yi mu'amala shi mu'amala ta gaskiya, kuma ka yi mu'amala da shi mu'amala ta adalci. To wannan duniya tana buƙatuwa ta san wane ne manzon Allah, kuma mu musulmai ne ya kamata mu nuna wa duniya haƙiƙanin waye manzon Allah da irin ɗabi'unsa da halayensa da kyawun ɗabi'u, ta yadda za a gani tare da mu. Kuma yau duniya tana buƙatuwa ta san menene saƙon da manzon Allah ya zo da shi, domin sun ɗauka kaman addinin musulunci wani addini ne wanda yake wato ba ƙauyen addini ko sandararren addini wanda baya tafiya da zamani. To wannan addini na musulunci wanda yake ƙunshi a cikin Alƙur'ani, addini wanda yake tafiya da kowane zamani, bilhassali ma shi yake fassara zamani.
Wannan ci gaba da yau duniya take tunƙaho da shi albarkacin musulunci ne. In ka duba wanda suka assasa ci gaba a duniya, malamai ne na musulunci. To lalacewa ne da musulmai suka ajiye musulunci a gefe shine ya zama suka komo ainihin wato zagi. Mai doki ya koma zagi. To ba ma ya koma kutiri yake cewa ko mai doki ya koma, to ba ma kawai an komar da shi ne ba, a ya zama zagi. Zagin ma cewa ma ba a so. Hali duniya da lahira tamu ce, amma saboda an bar addini in ajiye Qur'ani a gefe, sai ya zama yau musulmai sun samu kansu a cikin wannan yanayi na zilla da askanci. Haka muna fatan ya zamo mun amfani da wannan ibada da aka kammala a yan wayannan kwanaki, mun ƙara samun guziri na taƙawa wanda zai taimaka mana mu komo zuwa ga Allah, mu tsayo akan abin da Allah ta'ala yake so. Allah yana cewa wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum an gadaka. Idan da musulmi za su tsaya akan tafarkin Allah, tafarkin da yake so shine tafarki na musulunci, tafarki na bin Alkur'ani da sunna na manzo Allah, da musulmi za su komo su tsaya, to Allah ya ce la asqainahum ma'an gadaka, wato da za mu shayar da su mamakon ruwa. Sama za ta saukar da arzikinta, ƙasa ma ta fitar da arzikinta, da ba za a sami yunwa da talauci da fatara da makamantansu ba. To wannan lokaci ne da ya kamata musamman ma malamai, su ne umana'ullah, al'ulama'u umana'ullahi ala khalqi. Malamai su ne amintattun Allah akan halitta. Haka malamai su ne ya zama wajibi su komo su ji tsoron Allah, su nuna wa mutane, su koyar da mutane haƙiƙanin saƙon da manzon Allah ya zo da shi, ba su zamo 'yan anshin shata ba. Domin yau malamai sun zamo 'yan anshin shata, sun zamo magoya bayan azzalimai, sun zamo 'yan rakin azzalimai. Duk da yake gashi nan muna gani azzaliman sun musu totso, sun juya musu baya, wanda mu muna gode wa Allah da yau ya zamo cewa masu mara musu bayan su ne yau kuma aka sa su a gaba. To wannan wani aya ce mai hankali sai a hankalta. A cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa alfuqaha abna'ur rusul, malamai ƴaƴan manzanni ne, malam yadkhulu fi dunya, matakar ba su shiga duniya ba. Ya rasul ma dukhulu fi dunya, aka ce manzo Allah me shigan su duniya? Sai manzo Allah yake cewa ittiba sultan, bin sarakuna, bin masu mulki. Kullun su ne a wannan ministry din, kullun su ne a wannan office din, su a gidan gwamna, su ne a gidan shugaban kasa, su ne a gidan chairman, su ne duk ana bi ana fadanci, baɗanci. Ba a faɗa wa shugabanni gaskiya, ba a faɗa wa shugabanni abin da ke Allah yake so, sai abin da shugabannin suke so. To manzo Allah yake cewa fa iza fa'alu zalika, idan suka ga malamai suna bin masu mulki, suna zuwa fada, suna zuwa ofisoshi, fa hazaruhum ala dinikum, to ku hankali su akan addininku, domin koraye ne a rigan, wato koraye ne a rigan awaki, ko kuma wani yan fashi ne, domin za su raba ku da imaninku, za su kai ku ku zamo magoya bayan azzalimai, kuna biyayya ga azzalimai, wanda kuma Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. To mun ga abin da ya faru a wannan ƙasa shekara 4, lokacin da azzalimar hukuma ɗin nan, gwamnatin Buhari, ta tura sojoji, wanda har da shi kansa shugaban sojoji, hafsan sojoji, suka je Zaria suka yi kisan gilla, kisan kiyashi a Husainiya da kuma Gelle su inda malam yake nan, inda suka kashe ba maza ba mata ba yara ba ƙanana, kowa suka samu kisa kawai suka yi, har jariri sun kashe a Husainiya, da tunanin cewa malam yana wurin za a kashe shi, saboda ba sa son da'awan da yake yi, ba son da'awan a komo ga Allah, ba sa son da'awan a komo ga Ƙur'ani, ba son da'awan cewa a tsaye da gaskiya da adalci. Suna son a ba su su ci karensu ba babbaka, su ta zalunci, suna danna mutane kamar yadda suke yi. Za ka sai zama suke wannan kisan gilla wanda bai ishe su ba, suka tafi gelle su, nan ma suka kashe maza da mata, manya da ƙanana. Har yar malam yasa uwa ɗaya uba ɗaya, shekara kusan 70 da wani abu, amma haka suka kashe wannan gyatuma ɗin. Ta zo tana cewa ku bar ni ban kwana da ɗan uwana, amma za ku kashe shi, ku bar ni ban kwana shi. Ka ce ba za ku mu baki ba ki gan Kuma ke ma haka suka faɗa, suka sa ta ɗaki, ƙona ta suka yi da wuta da ranta. Wanda abin da ya faru kenan a gidan malam, wanda suka je suka tarar da bayan sun kashe kwa, suka tarar da 'ya'yan malam guda uku suka kashe, shi ma malam ɗin da matansa suka kashe, har ma suna cewa ba shi a ba kayanta. Sai zama su yi wannan abun ba sai da goyon bayan Saudi Arabia, da goyon bayan Amerika, da goyon bayan Isra'ila, da kuma goyon bayan ulama su mugayen malamai na wannan sadin da almajiransu. Daman shi Usman ɗan Fodio ya ce malamai kashi biyu ne. Akwai ulama sunna ansarur Rahman, ahlu zikir ansarur Rahman, malamai na sunna ma'abota zikir na Allah ta'ala mataimaka Ubangiji. Sannan kuma akwai ulama su'i ahlul gafla ansarur shaitan. Akwai ulama su'i gafalallu, mugayen malamai gafalallu maka shaitan. To sai ya bayyana a wannan kisan gilla ta'addancin da gwamnatin Buhari ta yi akan malam almajiransa, sai ya nuna su waye ulama usu a wannan ƙasa. Nuna mafi yawan malaman nan na ƙungiyoyin nan da suke da'awan musulunci a baki, da'awan sunna, a shi ulama usu mugayen malamai gafallu ne, mataimaka shaiɗan ne. Sai aka wayi gari ai kisan gilla suka fito suna nuna godiya, har ma suna cewa ko da wannan kawai Buhari ya yi musu na kashe 'yan shi'a, to sai ya biya musu buƙata. Ce ko da za su ci dosa a mulkin Buhari, to tun da ya kashe musu 'yan shi'a shi kenan, su sun gamsu. Har ma suka dinga walima suna yanka shanu da raguna a garuruka an kashe musu 'yan shi'a, wanda yake nuna waɗannan mutane babu imani, babu tausayi a zukatansu. Domin shi mai imani ko da dabba ne kai ko kiyashi, ba za ka je ka kashe, ka sami gidan kiyashi ka sa musu wuta ka kashe su ba. Ya nuna rashin imani. To ballantana a ce mutum, dabbobi a daji ba su cin 'yan uwansu ha kawai sai in suna buƙata, kuma ba su cin jinsinsu. Amma aka waye gari sojoji wanda ake biyan su da kuɗin ƙasa su kare 'yan ƙasa da ita ƙasan, su ne kuma suka ji suna wai za su kashe 'yan shi'a, suna cewa ba shi'a ba kayanta. Wannan yana nan a yau, yana nan abin da suka dinga yi, sanannen abu ne. Kuma ya zama waɗannan wanda ake ganin su malamai ne, suka fito suna ta goyon bayan gwamnati, suna ta murna, suna ta yanke yanke. To yau gashi an waye gari gwamnati komo kansu, ko muna so Allah ya ƙara haɗa su, Allah ya ƙara jefa musu wannan ba da bala'i ɗin da suka yi dariya. Wannan aya ce daga cikin ayoyi da mai hankali zai hankalta haka. Su ma talakawan abin da har ana ban labari cewa wata ta shiga ainihin kinafe, ita ba musulma ko menene ya haɗa, sai ita ce direban ya sauke ta a abin nan. Sai ya ce ma zai sauke ta. Ya ce ku mutane ya ok, an ce suna tafiya ne a Keke NAPEP, sai ga wani za su tsallake kwalta, zai ture, sai ce kai hankali ka ture wayannan awaki din. Sai mai Keke NAPEP ya ce awaki mutane ne fa. Sai ce tuka, sai ce ita ma matan ce sauke ni, nawa ne kuɗinka? Ya faɗa mata, ta ciro ta bashi. Sai ta ɗauko handset ɗinta ya ta nuna, ya ce wannan ba mutanen ku ba ne, ba Hausa Fulani ba ne, sun kashe ƴan uwansu a Zariya, suke cire gawawwakin, suna ciccire, suna cajan aljuhun, suna cire. Wannan ba awakai ba ne, awakai ma ba su fi wannan ba. Abin da fa Hausa Fulani kenan suka yi da goyon bayan ulama usul mugayen malaman ƙasar nan, ƙungiyoyin nan wanda mu ma a nan suka yi turna kenan a ƙona mu, abin da aka yi kenan. To Allah ya kuɓutar da mu. To sai gashi yau an waye gari gwamnatin da suke cewa sun mara mata baya gwamnati ne ta sunna, har ma suna cewa waliyi ne ma, babba ne ma daga cikin waliyi. To yau gashi yana nuna musu walittaka din. To muna fatan Allah ya ƙara yamutsa, ya taɓarɓare, ya rugurguza, ya rikita, ya ainihin murmur, ya damalmale gwamnatin nan ta rasa ta baya. Wanda suka mara mata baya, Allah ya jarabce su da abin da yake za su yi da sun sani tun daga nan duniya. In ko masu shiriwa ne, muna fatan Allah ya shiryatar da su. Kuma abin da ya faru a Zaria kullum muna nanata, ba mu manta ba, ba za mu taɓa mantawa ba, ba mu yafe ba kuma ba za mu taɓa yafewa ba, domin sun mana kisan gilla.
Kisan da ko a yaƙi da ake tsakanin maƙiya ba a irin wannan, amma sojojin Najeriya sun mana. Haka ba za mu gushe ba, mazanmu da matanmu da duk wani masoyinmu yana addu'a akan abin da wannan gwamnati ta yi mana na zalunci. Allah ya gaggauta ɗaukan mana fansa tun daga nan duniya. Na fatan al'ummar musulmi mu ƙara komowa zuwa ga Allah cikin ƙanƙan da kai da ikilasi, mu roƙi Allah ya yaye mana wannan musiba da ake ciki, ba ma a wannan ƙasan ba ma a duniya baki ɗaya. Sannan kuma mu komo fa ga Allah, mu komo ga littafin Allah. Allah bai bar duniyan nan ba sanda ya mana wasiya cewa in muna son mu zauna lafiya, to fa ga fa zaman lafiya, ga abin da za mu yi mu samu ne mu yi riko da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Alƙur'ani da Ahlul Bait su ne amana na manzan Allah da ya baka, ya bani, ya bamu gabaki ɗaya. Duk wani mai shaida wanda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to fa wannan amanan fa tana kansa. Kuma ya zo a hadisi, manzan Allah yana cewa ana awwalul wafidin al-azizul jabbar yawmal qiyama, ni ne farkon tawaga ko wakili da zai je gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Manzo Allah ya ce sai Alkur'ani, sai Ahlul Bait ina, sai al'ummata. Manzo Allah ya ce zan waigo gaban Allah na tambaye ku ko al'ummata, wani irin roƙo kuka yi wa Alkur'ani da Ahlul Bait? Haka manzo Allah zai tambaye ka, zai tambaye ni, zai tambaye mu gaba maza da mata. Duk mukallafi za a tambaye shi, ka riƙe amanan manzon Allah? Ka riƙe Qur'ani da Ahlul Bait? In ka duba tafsiri, malamai sun ce waqifuhum innahum mas'ulun, za a tambaye ne akan wannan. Saboda haka a nan ne za ka san amsan da za ka ba wa Allah ko ka ba wa manzon Allah, wani irin riƙo muka da wannan amana. Shi yasa manzon Allah a cikin hadisin Muslim yana cewa uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti, ana haɗa ku da Allah da iyalan gidana. To muna fata ya zamo cewa mun komo mun yi riko da wannan wasiya na manzon Allah, riƙe amanan manzon Allah ta yadda zai yi alfahari da mu a ranar alkiyama, ba mu ci amanansa ba. Amma in muka juya wa Alƙur'ani baya, to yana nuna fa mun juya wa Ahlul Bait baya ne, kuma ya cin amana ne. Haka duk wanda ya samu baiwan fahimta da kira na Ahlul Bait, to ya kyautata amfani da wannan baiwa da Allah mishi. Sakaci da wannan baiwa din, to fa ha'inci ne babba, domin ha'inci ne ga manzan Allah, ha'inci ne ga a'immatu Ahlul Bait. Haka muna fatan mu zamo masu kira zuwa ga Allah da manzansa, masu kira zuwa ga a'immatu Ahlul Bait wanda suka ce kunu da lana bi ghayri sunnatikum. To muna fatan ya zamo cewa rayuwarmu ta zamo abun koyi ga sauran al'umma, ta yadda za a waye gari wanda ba musulmi ba za su ga haƙiƙanin musulunci a rayuwarmu, su ga haƙiƙanin rayuwa da manzon Allah ya zo yi a wannan duniya din. Wannan shine muke fata, ko muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu, ya sanya ƙauna da soyayya a cikin zukatanmu, ya kuma sanya mu mu haɗu kan kyawawan ayyuka wanda zai zamo cewa mun amfana da shi a rayuwarmu, wanda zai zama kira mutane zuwa ainihin wannan turba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya. To dole ne muke cewa a wannan lokaci na watan Shawwal wanda ake bukukuwan sallah, to muna ƙara jan hankali na 'yan uwa maza da mata cewa lalle ba kawai mujarradin shi biki, bikin sallah biki ne da ake son a yi na cewa fa mun nisanci, mun bar sabon Allah, domin duk ran da baka saba Allah ba ranar sallah gare ka. To kuma ana son ya zama cewa lalle mun yi ban kwana, mun yi hannun riga da shedan haka a rayuwarmu. Wannan shine abin da ya kamata a wannan wata na Ramadan ya zo mun tafi da wannan guziri. Wannan shine kaman abin da za mu tunatar da kawukanmu da kuma al'umma baki ɗaya. Muna fatan Allah ya maimaita mana maimaici na alkhairi cikin lafiya da imani da ƙaruwan arziki. Ko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da 'yan uwanmu baki ɗaya, ya ji ƙan shahidanmu, ya lulluɓe su da rahama, ya ɗauka darajansu, ya riskar da su cikin ainihin salihan bayi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, sauran wanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya, a gida ne ko a asibiti.
Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya da kuma yalwan arziki. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, malam da mai ɗakinsa malama da sauran 'yan uwan suke tsare, Allah ta'ala ya jibinta al'amarinsu, ya ba su kariya ta musamman, ya tsawaita mana rayuwar malam, ya kuma ƙwato mana su daga hannun azzaluman nan, ya kuma ainihin wato tabbatar masa da manufansa na ganin addini ya tabbata a wannan ƙasa. Kuma muna roƙon al'ummar musulmi cewa san cewa mafita ga halin da ake ciki a wannan ƙasan shine mu komo zuwa ga abin da malam yake kira. Lalle malam yana da mafita dangane da halin da sanin take ciki, saɓanin sauran malamai wanda su damuwansu shine me za su a jihunsu, me za su a jihunsu. Da haka gwamnatin Buhari ba ta da wani abu da za ta yi ta fita daga halin da take ciki illa ta saki malam iyalinsa da dukkan 'yan uwa da ta kama, wanda yake kamo ne na zalunci. Riƙon da suke mishi har a wannan lokacin riƙo ne na zalunci. Kuma kotu da take nan Najeriya ta umarni da a saki malam, a biya shi diya, a gina masa gida. Kuma kotuna na Najeriya sun saki 'yan uwa sama da 300, aƙalla 200 da wani abu kotuna ta sake su, cewa ba su yi laifin komai ba. Kuma ana zargin malam ne akan cewa shi ya ingiza wannan 'yan uwan suka yi kisa. To kuma kotu ta ce ba su kashe kowa ba, ba su ma yi laifi ba. To kaga automatically malam bai yi laifi ba. So da ka ci gaba da riƙe malam zalunci ne, kuma azzalimi baya ƙarko. Da haka muna kira ga Buhari, abin da kake a kai zalunci ne, kuma Allah ba zali. Muna son cewa muna kiranka da murya da duk wanda yake tare da kai akan wannan abin da kake zalunci ne. In kana son tsira duniya da lahira, to maza maza ka bar wani zalunci, ka sake malam da almajiransa. Shi ne zaman lafiya a wannan ƙasa, kuma shi ne zaman lafiya a duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk da ya zalunci da almajiransa, Allah ya gaggauta mana sa a kansu. Duk wanda yake so ya ga ƙasƙancin malam, Allah ya nuna malam ƙasƙancinsa. Duk wanda yake so ya ga wulaƙantar malam a ko ina, Allah ya nuna malam wulaƙantar. Duk wanda yake so ya ga ruguje malam a ko ina yake, Allah ya nuna malam rugujewansa. Wanda suke aiki ba dare ba rana domin su ga rugujewa wannan harka tarwatsewan ƴan uwa, Allah ka nuna mana rugujewansu da tarwatsewansu a duk inda suke. Allah ta'ala ka tarwatsa su, suna cikin mu ne ko suna waje. Wannan shine addu'ar da muke yi ba dare ba rana. Muna fatan Allah ta'ala ya bi mana kadin abin da aka mana na zalunci a wannan gari ne ko a sauran garuka. A duk aka kowa ya shaide mu, ba mu faɗa da mutane, dai ma mu rayuwar mu da lokacin mu taimakawa wannan shaida da su kama da duk wanda ya haɗa kai aka haɗa da shi aka zalunce mu, to muna roƙon Allah ta'ala ya bi mana kadin wannan zaluncin. Ko da kuwa ya shigo cikin mu ne ya shiga rigan cewa shi almajir malam ne, amma yana ƙoƙarin ya ruguza ko ya ɓata wannan da shaksiyar malam, to muna fatan Allah ta'ala ya gaggauta intiƙami a kansa. Da wannan ne muke cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, insha Allah.